لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko dai muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗaɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Asabar, wanda yau ita ce 13 ko? 13 ko 14? Eh? 14, yauwa, 14 ga watan shida, watan Jimadal Akhir ko? Hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda yau ɗin ita ce ranar 7 ko? 7 ga watan ɗaya shekara ta 2023. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da wannan muhadara da aka fara ta karo na ɗaya, na biyu, wanda wannan shine na uku kamar yadda bayani ya gabata. Wanda gabar da ya kamata za mu tashi ita ce gaba ta bakwai, bayan mun yi bayani akan cewa in dai shugaba na ƙwarai ne bai karɓar rashawa. Ana ganewa? Shugaba na ƙwarai bai karɓar rashawa. Bi ma'ana in dai gwamnan kirki ne bai ba da kwangila a bashi 30%. Kuna ganewa? Ya baka kwangila ka ɗeba kaso 30 ka bashi. Ba shugaban ƙwarai ba ne wannan. Dole ba za a yi aiki ingantacce ba. Kuna gane wannan? Wato abubuwa ita gaskiya guda ɗaya ce. Wasu lokuta in ana magana sai mutum ya zauna yana kawo maka wani tauhidi, musamman waɗanda ke kawo tauhidin da ba mu ji shi ba sai yanzu. Abin yana ba mu mamaki. Eh? Duk wannan hali da al'umma take ciki na yunwa da talauci da wahala sakamakon zaluncin shugabanni. Ba a ce mutanen ba su da laifi ba, amma sakamakon zaluncin wa shugabanni. Jama'a kuna ganewa? Sakamakon zaluncin shugabanni al'umma ta shiga yunwa da talauci da fatara. Yawa wannan yana daga cikin dalilai, domin dalilin da ke sa a shiga wahala na da yawa. Wannan ɗaya ne daga cikin dalilai. Idan aka samu sauƙi a wannan gefen, al'ummar tana iya samun sauƙi da izinin Allah. Duk wanda ya ce muna saɓo, ai gaskiya ya faɗa. Muna saɓo kuma muna tuba. Dama haka al'amarin yake, muna saɓo kuma muna mai muna tuba kullum, ba dare ba rana. Dukkan mu masu saɓo ne, kuma dukkanin masu tuba ne zuwa gawa, zuwa ga Allah. Lokacin mulkin Jonathan, wadda muka yaƙe shi, mu yi ƙoƙari a kore a mulki. Na ba da kuɗina, na ba da lokacina, duk abin da nake da shi. Me yasa na kawo mana wannan? Domin lokacin Jonathan ana cewa masifar da muke ciki dalilin Jonathan ne, kuma gaskiya ne. Amma ta yanzu wai mu ne laifinmu ne. Ba san ko kun fahimci rashin adalcin ba. Wai yanzu ne tauhidi yake, wai a'a laifi ne, sabon Allah muke. In dai lokacin Jonathan akwai masifa, in sabon Allah ne yasa yanzu muka shiga masifa, to lokacin Jonathan ma sabon Allah ne. Idan wancan lokaci laifin Jonathan ne, yanzu ma laifin Buhari ne. Kuna fahimta? Wannan shine me? Shine adalci. Ko da mutum ba arne ba, ba musulmi ba ne, arne ne, in ka zo magana a kansa za ka yi masa me? Adalci. Jama'a ko kuna fahimta? Wai yanzu ƙoƙarin da ake a ɗora wa talakawa laifi, ga yunwa, ga talauci, ga wahala, ga kashe-kashe, amma kuma kuke da laifi, kuke da laifi, kuke da laifi. Jama'a muna fahimta? Ba mu ce ba su da laifi ba. Ina son ku yi wani irin duba jama'a. A yau ƙasashen kafirai a duniya wanda ba yunwa ba talauci, za ka samu kafirai ne ma ko Allah ba su sani ba bare su bauta mashi. Ko ba haka ba? Kuma suna zanne me? Saboda suna da shugabanni Waɗanda suke masu adalci. A yau idan wani babba ba shi da lafiya, akwai wani asibitin da zai je don a mai magani? A Najeriya akwai shi? Sai dai ina? Sai dai waje. Idan ciwo ya kai ka waje, shi wannan talakan ya ba za ka kai shi waje ba? Kuɗin da ka je waje da su, kuɗinka ne, na mahaifinka ne, na mahaifiyarka ne, ko kuɗin waɗannan talakawan ne? Ta ina ka samu kuɗin da ka je waje su ka bar su a nan? To talakawan sun ce sun haƙura, wajen ma ba za su ba, a yi masu asibitin a nan. Jama'a kuna fahimta? Sai aka ce an fidda kuɗi za a yi titi, sai mutum ya karɓi 30%, wannan nashi ne, kuma ya ba kamfanin shi kwangilar. To gaba ta wadda muka yi karatu a kai, in dai shugaba na ƙwarai ne baya karɓar rashawa. Kenan daga cikin hanyar da za ka gano shugaba na ƙwarai, yanzu da aka zo zaɓe, duk wanda ka sani yana cin rashawa ko an taɓa samun shi da cin rashawa ya tabbata, ka rabu da shi ka zaɓi wanda baka san shi da cin rashawa ba. Don duk mai cin rashawa ba shugaban ƙwarai ba ne. Jama'a kuna fahimta? In dai yana cin rashawa ba shugaban ƙwarai ba ne. Kuma muna iya maganin cin hanci da rashawa inda gaske muke yi. Muna iya maganin cin hanci da rashawa inda gaske muke yi. Mataki na farko, ka ji tsoron Allah, ni ma na ji tsoron Allah. Mataki na biyu, a samu hukunci akan cin hanci da mai da rashawa. Jama'a ko kuna fahimta ta? A samu mataki. Akwai ƙasashen da in mutum ya ci hanci ana bindige shi, sai kowa yana tsoron mai ya ci hanci. Kuna ganewa? Mutum ya ci hanci an bindige shi, ka gani. Mu kuma a Najeriya idan mutum ya ci hanci ya yi rashawa, sai a nuna muku an yafe masa, wai ƙarƙashin yafe menene presidential pardon, ba haka suke cewa ba? To kaga kenan dole gobe ma wani ya gani yayi. Magana ta saboda Allah, wallahi ko gidanka ne baka hukunci, gidan sai ya ƙwace maka. In dai baka hukunci a gidanka, sai gidan ya gagare ka. Allah shi gyara zukatanmu. Gaba ta gaba, alhakimu salihu ya khudhu bil asbabi thumma yatawakkalu ala Allah. Kaga ma fassarar karatun baya ta fito. Shugaba na ƙwarai yana yin riko da sabubba sai ya dogara ga Allah. Ana ganewa? Shugaban da yake so ya samu nasara sai ya yi riko da sababi, sannan kuma ya yi tawakkali ga Allah. Ko mun riko da sababinsa ba zai iya samun nasara ba sai idan Allah ya taimake shi. Ashe kenan abu nawa ake buƙata jama'a? Abubuwa guda nawa? Guda biyu. Riko da sababi, a dogara ga Allah. Jama'a yanzu ba muna fama da bandit ba? Jihar Katsina tana daga cikin jihohin da ta samu matsala a ɓangaren bandit, ko abin da ake ce banditry, ko wato harka ta 'yan bindiga. Jama'a wannan magana haka take ko ba haka take ba? Jihar Katsina an kashe mutanen da ba mai iya gaya maka adadinsu. Haka ne ko ba haka ba? Mu abin da muke faɗa ko abin da gwamnati ke faɗa, jama'a ku tashi ku kare kanku. Na ji wannan da kunne na daga gwamna. Jama'a kuna ganewa? Yawwa, sa ƙasa. Na ji wannan da kunne na daga wa? Daga gwamna. Yana cewa jama'a ku tashi ku kare kanku, gwamnati kaɗai ba ta iya kare ku. Jama'a ina son ku saurare ni da kyau ku fahimci wannan gaba, saboda tana daga cikin gaɓoɓin da ake wa mutane dodorido. Ana ganewa? Gwamna yana cewa ku tashi ku kare kanku domin gwamnati kaɗai ba ta iya me? Ba ta iya kare ku. An faɗi wannan ko ba faɗi ba? Idan gwamnati ba ta iya kare mutane, menene dalilin da ya sa gwamnati ba ta iya kare mutane? Jama'a ko kun san dalili? Don ba a da wadatattun sojoji, ba a da wadatattun 'yan sanda. Gaba ɗaya sojojin Najeriya da 'yan sandan Najeriya ba su kai ƙwara 600,000 ba in ka haɗa su. Eh? Ta wace hanya mutum 600,000, kai ko da miliyan 1 ne, ta wace hanya mutane miliyan 1 za su iya kare mutane miliyan 200? Saboda Allah.
Sannan ba su aiki da na'urar zamani wanda ƙasashen Afirka wanda ba su kai darajar mu ba suna da na'urori na zamani. Jama'a, ina son mu fahimci abin akan doron adalci. Yaron nan da ya yi ɓatanci ko ya yi wani magana ga matar shugaban ƙasa, kowa ya san bai kyauta ba, amma don Allah ba a kama shi ba, ba a gano inda yake ba. Waɗanda suka gano yaron nan, shin ba sa iya gano mana 'yan bindiga ba? Yaron da ya zagi matar shugaban ƙasa da waɗanda suke ɗaukar bindiga suna kashe 'yan ƙasa, wane ne a shaddu khataran? Wanda ke kisa. Ya aka yi ba a iya gano masu kisan ba? Ya ba a iya tracing ɗinsu ba? Ba a aiki da irin na'urorin da suka dace, kuma ba a da 'yan sanda wadace, ba a da sojoji wadace. To yanzu a ce mutanen Najeriya mutum miliyan 100 su koma soja, su koma 'yan sanda, har yanzu ba za a iya samun nasara ba sai an dogara ga Allah. Ashe abubuwa ne guda biyu: a ɗauki matakin kawo wadatattun jami'an tsaro da wadataccen makami da bin tsari wanda ya dace. Jama'a, muna ganewa? Idan aka samu haka sai a dogara ga Allah. Amma idan kadai aka ce an dogara ga Allah, wannan ita ce kalmar da aka faɗa, kadai an dogara ga Allah ba tare da yin aiki ba, ba za a samu nasara ba. Kamar ka zauna gida ne ka ce ka dogara ga Allah, ka ga masara a niƙe, ka ga cefane a shirye, zai yiwu? A cikinmu nan wa yake zama gidansa yana jiran cefane? Ba fita kake ba? Wannan fita shine al'akhdhu bil asbab. Jama'a, muna gane wannan? Duk gwamnatin duniya da ta samu nasara a wajen tsaro, wallahi sai da ta tashi tsaye. Ana ganewa? Ina ba mutane misali da jihar Borno. Mutanen jihar Borno, Allah ya yi musu gamdakatar, Allah ya taimake su, Allah ya yi nufin ya fidda su a masifa, sai ka musu gwamna Zulum. Da yake Zulum ɗin da gaske yake yi, kuma an dogara ga Allah, sai aka samu nasara. Shi gwamnan da gaske yake yi. Ai gari kaza ba za a shiga ba, akwai Boko Haram. Zai ce ni da ku sojojin mu shiga garin. Ba haka akai ba? Mu shiga. To kaji, yau ko ba komi sojoji suna daji suna faɗa da 'yan bindiga, idan gwamna ya kai musu ziyara za su samu ƙwarin gwiwa. Kuna ganewa? Ko a yadda ma sun kyauta. Daga cikin abubuwan suka hallaka mu, yaro ƙarami ya shiga soja, 'ya'yansa biyu an kashe shi, haƙƙin 'ya'yan ma ya ƙi fitowa. Kaga uwarsu da 'ya'yan suna bara. Gobe wani ba zai yadda ya je a kashe shi ba, ba zai faɗan ba. Amma idan kaga an mutunta wanda ya je aka kashe shi, an ɗau ɗansa an sa makaranta mai kyau, an ɗau nauyin matarsa, an ba da haƙƙi, malam, gobe ko mutuwa za a yi, akwai wanda suka shirya su mutu don ƙasarsu. Ana ganewa? Ina son malamai idan suna kwangila to banda jinin mutane, su daina kwangila ko su daina siyasantar da jinin mutane. Bai yiwuwa ana kashe mutane ana yin sai ku riƙa cewa ai laifin mutanen ne saboda saban Allahnsu, wai saboda saban Allahnsu ne yasa suke samun wannan matsala. To ƙasashen da su suka fi su saban Allah, su kafirci ma suke yi, kuma ba a kashe mutane haka. Ya za mu ƙara nashi? Eh? Kowa ya san a Najeriya ana sakaci da jinanan mutane. Ka je ka ɗauko tun daga zamanin Sardauna har yau, wa ka san an taɓa hukunta shi don ya kashe mutum? Eh? In ka sani ka kawo. Kuma Allah ta'ala ce wa lakum fil qisasi hayatun. Ba Allah ya faɗa haka ba? In dai mutum zai kashe a kashe shi, to mutane za su shiga hankalinsu. Idan mutum zai kashe a bar shi, to mutane za su ci gaba da yin kisan kai barkatai. Mutum ya sharo mashin ya buge mutane, ba abin da ya dame shi. Ya tada faɗa a kashe mutane, ba abin da ya dame shi. Ya tashi siyasa a kashe mutane, ba abin da ya dame shi. Wayannan abubuwan da ya sa muke ƙoƙarin a fahimce su. Yanzu lokacin siyasa ne muke ciki, ko ba gaba? Za ka riƙa jin bayanai daban-daban. Idan kana da ɗan takara, ka fa ce wane ne ɗan takara na, ba mu da damuwa da kai, kuma ina so a zaɓi wane, ba mu da damuwa da kai. Amma ka ɗora wa talakawa laifi, eh, ka ɗauko nassi na shari'a kana kare wani mutumin da bai iya tada iƙama, ba za mu fahimce ka ba. Kuma in ci matsala, mutum in aka aje shi bai iya tada iƙama, wai shi kake kawo aya kana kare shi. Wannan wani irin tunani ne? Wani irin tunani ne? Shugaba na ƙwarai Yana yin riko da sababi. Idan ka karanta kissa ta Zulƙarnaini, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ba mu labari, Zulƙarnain ya je wani gari da suke fama da matsala, ko suka nemi taimakonsa a matsayinsa na mutumin da yake da runduna mafi ƙarfi. Akwai wasu halittu suna tsallakowa suna kashe mu, suna zubar da jininmu. Wane irin taimako za ka yi mana tunda Allah ya baka runduna? Na taƙaita mana kissan ne kar in tsaya kawo kissar Zulƙarnain, duk kun saba ji a tafsiri. Ga abin da ya faɗa. Ƙala ya ce ma makkanni fihi rabbi khairun. Abin da Allah ya bani na dama da iko da ƙarfi, an fahimci wannan ko, ya fi alheri akan duk abin da za ku bani na dukiya. Domin cewa suka yi, ka zo ka sa mana katanga tsakaninmu da su, za mu biya ka kaza, za mu yi maka kaza. Ba haka suka faɗi ba. Sai ce abin da Allah ya bani na fi ƙarfin in karɓi wani abu a wurinku, amma ga yadda za a yi aikin ni da ku. Fa'a'inuni bi quwwatin, ku zo ku taimaka min da ƙarfi, ku taimaka min da soja, ku taimaka min da 'yan sanda, ku taimaka min da matasa, ku taimaka min da maza su zo mu yi aikin tare. Me yasa bai ce ku zauna mu dogara ga Allah ba? Ya faɗi haka? Cewa ya fa'a'inuni bi quwwatin, ku kawo ƙarfi ku taimaka a yi aikin. A yau idan da za a yi amfani da matasan Najeriya ta hanyar da ya dace, za a murƙushe abubuwa da yawa na ɓarna da ke faruwa. Daga ciki a jihar Katsina kaɗai, idan da za a zo a ɗauki matasa ko da miliyan 1 aiki, kai ko da 500,000 aka ɗauke su aiki a jihar Katsina, ana ganewa? A ɗauke su aiki, wasu ɓarna da ke gudana bisa tituna sai ya rage. Ana ganewa? An samu aiki. Matasa 500 ɗin nan ko miliyan 1 da aka ɗauka aiki ko 500,000, da yawansu za su yi me? Za su yi aure, an rage mata, za a haifi 'ya'ya, sannan kowa ya samu aikin yi, kasuwanci zai bunƙasa don suna da abin da za su yi cefane. Amma kai ba aiki, ni ba aiki, shi ba aiki, ita ba aiki, kuma a ce a zauna lafiya, za a daɗe ba ga zaman lafiya ba. Eh? Ina ga 2015 ne ko yaushe ne, na dai faɗi wannan a huɗu ba, abinda aka kashe daga 2015 zuwa ko 2017 ko 18, an kashe almost 4.5 trillion akan national security, akan tsaro, trillion 4.5, ba biliyan ba fa, trillion. Da za a sa tiriliyan 4 a inda ya dace, ba wai a riƙa turo matasa kuɗi duk ƙarshen wata ba, wannan aikin banza ne, yaudara ce ta 'yan siyasa. Ina zaune a gida kawai yaro na shan sigari ya ga 30,000 ta shigo mai a wata, wannan lalata mana matasa kake, ba taimako ba ne. Ka buɗe wurin koyon sana'a, duk yaron da ya zo koyon sana'a in zai koma gida ba shi 1,000 ko 2,000 cikin wannan kuɗin. Idan ya gama sana'a a sai mai kayan sana'a na gaske, ya je ya dogara da kansa. A buɗe wasu kamfuna kamfuna, malam, a unguwa ko gidan biredi aka buɗe, sai a ɗauki mutum 100 aiki. Gidan biredi, mai talla ya samu aiki, mai kawo itace ya samu aiki, mai ɗauka fulawa ya samu aiki, mai niƙawa ya samu aiki, mai kaza ya samu aiki, 'yan kasuwa sun samu abinci. Malam, wannan halin da muke ciki an san yadda za a yi a fidda jama'a daga masifa. An ƙi ne saboda ana so a bautar da mu, kuma lokacin bautar da mu ɗin ya zo. Ina talauci a zo a ɗan yayyafa mani wani abu, in zo ina ihu ina cewa kaza. Malami fa na addini wai yake cewa wai Tinubu bai yi niyyar fitowa takara ba, malamai ne suka matsa mai ya fito takara. Don girman Allah, wannan ya kamata ta fito daga bakin malami? Nawa za a bani akan wannan? In ina yin ɗan takara kawai in yi shi, amma bai kamata ba, bai dace ga malami na addini jagora ya furta irin wannan kalma wanda babba da ƙarami ya san ba haka take ba. Wai malamai ne ma suka yi ta roƙon shi, suka yi ta roƙon shi. Eh, wato mutum ya tsaya ya yi abu tsakaninsa ga Allah. Kai ko da cewa kai 'yan siyasa, a cikin 'yan siyasan da yawa ba su tare da shi, kuma a zahiri wasu sun faɗa. Daga ciki akwai gwamnan Kaduna, Ya ce mun zauna da shi, mun nuna mai ba zai iya ba, ba zai iya ba, ya matsa. Ai kaga ishara yake maka, kai in kana da tunani sai ka kauce. Mu ai su ne in ma an kafa suke amfana, ni da kai da wuya mu amfana, amma shi in ya dafa aka kafa dole sai ya amfana. Amma shi karan kansa bai tare da tafiyar. Da yawa ba su tare da tafiyar, sai dai suna bi ne kawai saboda ƙa'ida ne na fati, idan fatin kuna nema ka je ka dafa. Jama'a, ko muna ganewa? Idan ɗan siyasa zai iya fitowa ya faɗi gaskiya akan mutum, me ke sa malamin addini ya ƙarya a kansa? Ya dace? Allah shiga da zukatanmu. Don haka Zulƙarnaini ya ce fa'inuni bi quwwatin, ku taimaka man da wani ƙarfi, bi ma'ana kowane ɓangare na ƙarfi na matasa don mu yi wannan aiki. Wannan bayani yana cikin Suratul Kahfi. To kaji, domin Allah ta'ala ya gwada ma mahimmancin riko da sabubba, sai ce fa idza qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi. Hatta ranar Juma'a Allah bai ce ya zama ran da ba aiki ba. A'a, in an ji kiran sallah, idan an ji kiran sallah a dakatar da me? A dakatar da sana'a, a dakatar da aiki, a zo sallah. In an gama sallah kowa ya koma ina? Neman arziki. Saboda addinin Musulunci ba addinin zaman banza ba ne, ba addinin cima zaune ba ne. Allah ta'ala ya ba mu iko mu kiyaye. To kaji, ai kaji waccan baiwa Allah Maryam, mahaifiyar Annabi Isa, mai Allah ya ce mata? Wa huzzi ilaiki ko bi jiz'in nakhlati, ta girgiza me tushen ko me ake cewa, yawwa, dabino, ta girgiza zai zubo ɗanye da bushashe. Da Allah ya so sai ta ci dabinon ba tare da ya girgiza ba, sai kawai fito mata da dabinon. Tunda Allah ya tsoro da ɗa a cikinta babu namiji, to kuma zubo da dabino zai gagari Allah? Saboda Allah ya gwada mata mahimmancin aiki, al'akhdhu bil asbab, cewa ba a ci sai an tashi an yi aiki. Yadda aka siffanta matasan Najeriya ci ma zaune ne, tabbas ci ma zaune ne, kuma an maida su ne ci ma zaunen. An maida su ne. Wallahi a unguwa yau ka buɗe shagon ɗinki, a yau ka buɗe shagon koyon ɗinki, ka ce duk yaron da ya zo koyon ɗinki za ka ba shi 500. Malam, kaga sai ka kori yara. Haka ne? A wata fa 15,000 kenan, a wata 15,000. Amma a kwashe naira miliyan 36 a wata a ba mutum ɗaya wai sanata ne, ka rasa aikin da yake yi. Diga yake yi, gini yake yi, me yake yi? Wani har ya je sanad ya dawo bai taɓa kawo motion ba, ko a yi ko a bari, ko ba haka ba? Shi yasa akwai budget ɗin da suka yi almost 40% na budget ɗin ya tafi ne aljihun waɗannan mutanen. Wai kuma idan an yi magana akan wannan sai a ce a'a, duk abin da za a yi kar a yi magana. To a yi shiru. Eh, gwamnatin da kai kake magana ta musulunci, mutum ne ka gan shi yana sarautarsa ta musulunci, ba ruwanka da shi, dama a ciki ka mai. Amma wannan kai ka dangwala mai. Kuma ƙa'idar demokaradiyya aka ce kowa yana da 'yancin faɗar albarkacin bakinsa. Ba shi ne ƙa'idar ba? Kowa yana da 'yancin faɗar mai albarkacin bakinsa. Eh, to kaji wannan na riga ne bayani. An samu hadisin nan da na wato Aufu dan Malik al-Ashja'i, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah yalumu alal ajzi. Allah yana zargin bawa akan gazawa, a ce kai baka iya komi ba, ba abin da ka iya, ba ka da amfani. To Allah baya son haka. Walakin alayka bil kais, ka zama kana da me wayo, kana dubara, kana da ƙwazo, ka zama haka nan. Fa idza galaba alayka amrun, idan wani abu ya gagare ka ka cin masa, faqul hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Sai kun tashi tsaye, abu ya gagara, sai ku ce hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Jama'a muna ganewa? Mafi yawan inda aka samu sauƙin 'yan bindiga ta wace hanya ne? Ta hanyar matasan gari ne da suka tashi tsaye. Ban san ko kuma ni ba. Dalilin da ya ka in dai domin gwamnati ne da yanzu an karar da jama'a har cikin gari sai ya gagare ku zama. Eh, cikin gari nan Funtuwa ba cikin gari zaka ji harba harba ba da rana tsaka ai ta gudu.
Dole sai al'umma sun dawo sun gyara wa kansu zama, sun yi ilanin jihadi akan waɗannan makiya Allah. Domin waɗannan ba yadda za a yi mutum ya ɗauki miliyoyin da ya riga ya sa aljihunsa naku na tsaro ya ɗauka ya muku tsaron, ba zai yi ba. Ba dai ya tsara 'ya'yansa ba, shikenan. Na taɓa yin wani magana, wani ya ce wai ana tunzura mutane. Na ce dama tunzura su nake. A ba me a to tunzura su nake mana, in dai gaskiya tunzura mutane ce. Jihohin Zamfara da sauransu wanda 'yan bindiga suka hana mutane zaman lafiya, jama'an nan da suke ƙauye duk su taso su dawo gidan gwamnati su tare. Dama gidan gwamnati ai ba gidan baban gwamna ba ne, ba gadaya ba, haka ne? Gida ne nawa? Na al'umma, da kuɗin al'umma. Su dawo gidan su zauna nan, su yi bayan gida nan za su wuni. Malam, dole a san yadda za a yi da su. Ya haka ce ba inda yake da tsaro sai gidan nan. 'Ya'yan gidan nan kada yake zaune lafiya. Mu 'ya'yanmu ba su zaune lafiya, matanmu ba su zaune lafiya. Sai muka ce to bari mu zo mu ci arziki inda tsaro yake. Malam, ko local government ɗaya bai sai kore su ba, bare a samu kamar local government biyar su tare a gidan, mazansu da matansu da 'ya'yansu. Nan da nan za a kira taro a san yadda za a yi maganin abin. An gane ai iyakarta, ba faɗa ba zagi, kowa ya zo ya shiga gidan, kuma gidansu ne wallahi. E su ne da ƙuri'a su ce je zauna. In yau suka ce ba mu son ka fita, gidan shi zai kwana ko gidan baban shi, amma nan nasu ne. Al'umma ba ta gama sanin haƙƙinta ba ne tukun. Da al'umma ta san haƙƙinta, wani abun da ba za a yi mata shi ba. Eh, wannan aje a gwada wannan idea ka gani, cewa zai a harbe su daji, harbi nan ma harbi zai yiwu? To ya za a yi da su? A fesa musu ruwan zafi? Barayi ne. Me za a yi masu? A sa musu tear gas? Laifin mai suka yi? 'Yan tawaye ne? Wahala ta koro su. Kuma ko ƙasa da ƙasa akwai doka, idan ana yaƙi a Nijar, mutum shigo Najeriya sai a bashi mafaka. In ana yi a Najeriya, in ya je Nijar a bashi mafaka. In ana yaƙi a Libya, wani ya gudo a bashi mafaka. Wannan doka ne na ƙasa da ƙasa. Shi yasa ɗan gidan Gaddafi ya gudo Nijar, ko ba haka aka ba? Kuma dole gwamnati ta karɓe shi ta bashi mafaka na siyasa, shine ƙa'ida. To da ka ji wahala kai ma ka je gidan gwamna a baka mai mafaka. Allah ya sa mutane su gwada wannan. Eh, a gwada. Mutanen ne suke tsoro. Mutum ne yana muku barazana wanda jiya ba kowa ba ne, yanzu ba ga su suna yawon neman gwamna ba. Eh, wannan da tsohuwar mota, wancan da 'yan kame-kamensa. An jima in ya zama gwamna sai ita muku ihu a gari, wayyo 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 wayyo. Ko ba ga suke yi ba? Jiya bil amsul qaribi ba kowa ba ne shi, ya zama ciyaman yau, ya zama gwamna yau, ya zama sanata yau. Wallahi ina bakin cike da ake kashe jama'an mu, abin yana damuna. A ce arewa kaɗai ake bandit, arewa kaɗai ba mu zaune lafiya. Arewa, jama'a, ko ku gane ba? Waɗancan suna zaune lafiya. Eh, kuma can ne ma suka fi tsokanan da ya kamata a tasa su gaba, tunda su suke da 'yan fito na fito da gwamnati. Amma mu an hana mu mai zaman lafiya. Wai kuma a haka mutum yake so ka ɗauki mulki ka miƙa ma waɗancan. Ba dai basira ciki. Eh, ba fata muke ba, amma jikinmu zai gaya mana. Dama me muke da shi banda mulkin a hannunmu? Ko akwai wani abu? To ka ɗauka ka ba su. Ai jiki magayi. Ko ba haka ba? Jiki magayi. In yawa ne mun fi yawa. Doka ta ce waɗanda suke da yawa su za su yi mulki, haka doka ta nuna, majority. To kaga kenan mu ne in yawa ne. To me ake so kuma? Kuma mu in muna yi, muna yi da kowa. Haɗari aka yi, ba hari aka kawo jirgin ba, haɗari aka yi. Amma a Najeriya fa an zo jirgi an tare an kashe mutane, minista sai sannu, saboda son mulki. Allah shiga da zukatanmu. Alhakimu salihu yansibu alfadla ila Allah wa yathiqu fi mau'idillah. In dai shugaba na ƙwarai ne, duk wata nasarar da ya samu yana cewa Allah ne, Allah ne, Allah ne. Ba shi ya kawo nasarar ba, shi haka zai ci Allah ya ba mu nasara. Ana ganewa akan kaza. Sannan ya yarda da alkawarin Allah. Shugaba na ƙwarai. Shi yasa wannan Zulƙarnaini ne yake cewa hadha rahmatun min rabbi.
Wannan nasara da muka samu, muka yi katanga, aka toshe waɗancan miyagu, ba ƙoƙari ba ne na Zulƙarnaini. Haza rahmatun min rabbi, tausayi ne Allah ya ba mu dama muka yi wannan aikin. Ana ganewa? Yace fa idza jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka. Wannan da kuke gani katangan nan fa, idan lokacin Ubangiji na yayi, to nike shi kawai za a yi. Wa kana wa'du rabbi haka. Da kana kallon nusus na Alqur'ani, kana kallon nusus na Alqur'ani, za ka gane yadda al'amura suka sa gaba. To Allah ya gyara zukatanmu. Alhakimu salihu aminun mu'tamanun la yakunu wa la yakdiru. Shugaba na ƙwarai amintacce ne, baya ha'inci, baya cin amana. Kuna ganewa? In dai shugaba na ƙwarai ne, baya ha'inci, baya cin amana. Kaiwa ka sani yanzu a tambaye ka a Najeriya cikin shugabanni wanda bai yi ha'inci ba, wanda bai ci amana ba? Alaliba mana, akwai waliyai na nan, waliyai na nan ciki, a duba. Wanda baya gadaru, baya cin amana, waye? Eh? Wannan kowa ya je tambayi kansa. To kaji, shi yasa Allah ta'ala baya son ha'inci, yace wa in ma takhafanna min qaumin khiyana. Annabi yake gaya haka, yace in ka ji tsoron cin amana daga kafirai da kuka yi amana, ka ji tsoron kasu ci maka amana, sai ce fambiz ilaihim ala sawa, bullo musu ta inda suka bullo. To kaji, auna musu daga abin da suka auna. To kaji, saboda inna Allah la yuhibbul kha'inin, Allah baya son masu ha'inci, Allah baya son masu ha'inci. To kaji, malam, arzikin da yake kwance a Najeriya bai kamata ɗan Najeriya ya kwana ya wuni bai ci ba. Amma wallahi in kana bariki ko birni kana ci kana ƙoshi, baka san halin da mutanenmu a ƙauye suke ciki ba. Malam, ka je ƙauye ka ga al'ummanmu, ba boko, ba arabi, ba asibiti. Akwai garuruwan da zan wuce in ce wai in haihuwa ta kama mace a nan ya take yi? Eh? Haihuwa ta kama mace ya take yi? Ciwo ya tashi cikin dare ya za a yi? Ba asibiti kusa, ba ruwan sha mai kyau, ba abinci mai kyau. Tun da ake alkawari a tarihin Najeriya ba a taɓa samun gwamnatin da ta ɗauki alkawura ba mai yawa irin wannan gwamnatin ta shugaba Buhari. Kuna ganewa? Alkawura mai yawa. Za a yi maganin wutar lantarki, za a yi maganin tsaro, za a yi maganin duk ba an faɗi ba? Yau a tambaye ka tsakani ga Allah wani abu ne guda ɗaya aka samu nasara in dai saboda Allah ake magana. Eh? Babu. Saboda ba a dogara ga Allah ba, cewa ake ai ashu ayu. Insha Allahu Allah ya ce ka ce. Kuma kar ka faɗi insha Allahu da yaudara. In ka san ba za ka yi abu kar ka ce insha Allah, domin yanzu ka gayyato sunan Allah cikin ha'incinka. Kuna ganewa? In dai ba za ka yi ba kar kuma ka ce insha Allah, saboda kar ka sa Allah cikin ha'incinka. Shugaba na ƙwarai baya ha'inci, bai yaudara. Idan abu ba zai yiwu ba, ce ba zai yiwu ba. Eh, Allah ya ji kan Alhaji Umaru Musa, Allah ya yafe masa. Wallahi jama'a, lokacin Umaru Musa ban zaɓe shi ba, kuma ban yi shi ba. Tsakani ga Allah, ban zaɓe shi ba kuma ban yi shi ba. Amma da ya ɗauko aiki, malam, sai na tashi daga abin da nake, tunda adawa ce nake yi dama ta me, ta rashin sani. To tunda yana abin da ya dace, yanzu ba ni da dalilin adawa da shi. Sai na dawo na mara mashi, na kuma bi shi da addu'a har Allah ya karɓi kwanansa. Bai yawaita magana ba, ya magance matsalar Niger Delta, ba da yawan magana da ƙarya ba, da alƙawuran ƙarya. Ya shimfiɗa ayyuka a ƙasar nan. Mafi yawan ayyukan da aka yi lokacin Jonathan ayyukan Umaru ne. Manya-manyan titunan Abuja, Airport Road ne, babban titin da ya tashi daga Zuba har AYA, duk ayyukan Umaru ne. Abinda Umar ya cimmawa a ƙasar nan, to inda yana nan da rayuwa ƙarshe da yanzu wani yaron zai tashi yana tambaya meye ma wahalar mai, meye wahalar wuta. To amma Allah ya so mu sha wahala.
Allah bai so mu samu wannan daɗin ba. To nan ne zaka ce kila wani zunubinmu ne sai Allah ya ɗauke shi. Eh, musulmai muna kallon sa Abuja suna murnar mutuwar Umaru, saboda Jonathan zai kama mulki su samu abin da suke so, suna murna, suna jin daɗi saboda duniya ta me ta zo. To shi Allah ya ji kansa. Eh, mu kuma Allah ya kwato mu, ko ba haka ba? Wannan 7 point agenda, malam, an ta san macin masu kowane sekta kuma kowane ɓangare an ta san macin masu. To amma Allah baya barin wani domin wani. Idan mutum bai cika baki ba, akwai kalamai da ya yi suka zama dalilin samun taimakon Allah. Daga ciki ya ce ba mu ci zaɓe ba, amma a yi haƙuri za mu gyara. Kaga bai ta ƙarya ba, mun ci zaɓe ba, ce ba mu ci zaɓe ba, amma a yi haƙuri za a yi mai za a gyara. Wannan alama ce ta gaskiya, alama ce ta imani. Ana ganewa ai, ba fa ina ce muku wani waliyi ba ne, amma dai tun da aka fara demokuraɗiyya a Najeriya, iya na wayanmu daga 1999 zuwa yau, wannan shekara biyun nan ta PDP nan ta Umaru, a PDP fa ta Umaru nake magana, iya ta Umaru ita ce muka samu sauƙi. Aka sauke fetur ƙasa, aka sauke abinci. Wallahi sauke fetur aka yi, ba ma sai na ce muku wallahi ba, tunda ai ba ku je kuna ƙasar kuma sauke fetur aka yi. Ashe za a iya sauke fetur. Bai yi rigima da 'yan kaza ba, bai yi rigima da malaman jami'a ba da sauransu. Iya wayona ban taɓa ganin shekara ɗaya ta tafi a banza ba a karatun jami'a ba sai a wannan tafiyar. Wallahi jama'a, mu yi wa kanmu ƙiyamun laili. Babu jam'iyya ta Allah. Kun ga APC, wallahi ba ta Allah bace. Kun ga PDP, wallahi ba ta Allah bace. Kun ga APGA, ba ta Allah bace. ACN, NNPP, duk wanda ka sani ba ta Allah. Kawai mutum ake magana, wane mutum ne za a iya samun sauƙi dalilinsa? Shugaba ya zama dalilin samun sauƙin al'umma. Wannan yana daga cikin abin da ke damun mu, domin ha'incin shugabanni ya ishe mu. Ha'inci, ha'inci. A wayi gari yara ba sa iya samun aiki ko sun yi karatu, saboda babu inda babu wata ma'aikata da ta tashi. Kamar bayanin da Malam Nura yake jiya dangane da maganar wutar lantarki jama'a, wanda wani minista ya karya ya ce an gama shi 90%. Aka ce a ko wurin ba a share ba, da wani ya zo faɗi gaskiya. Bayan an yi wannan duka, abin da zai baka mamaki, ina kuɗin da aka fitar dan aikin wanda har aka yi shi ba 90%, ko magana su ba a yi har yau. Me wannan abin ma yanzu haka ma ministan ne. Jama'a, ko kuna fahimta? Matsala kowa ya santa. To yanzu Allah ya kawo mu sabon zaɓe. Eh, wane ne ma cikin 'yan siyasa yake cewa in kun ji daɗi ku maimaita, in ba ku ji daɗi ba ku yi me? Eh, yawa, ku canja me gida. Yawa, ka zaɓo wani a PRP, ka zaɓo wani a SDP, ka zaɓo wani a APGA, ka zaɓo wani a Labour, ka zaɓo wani a PDP, ka zaɓo wani a APC, ka zaɓo wani a NNPP, kai ta yawo. Ana ganewa? Na ƙwarai, ba jam'iyya ba. Kar ku biya ma 'yan siyasa. Shi ɗan siyasa so yake yi ɗan jam'iyyarsu ya kafa gwamnati don ya riƙa zuwa wurin shi maula. Ban san ko ku fahimci 'yan siyasar mu ba. Yanzu a wannan jiha ba APC ke mulki ba, to 'yan siyasan APC ke cabawa, 'yan siyasan PDP na fama da yunwa, na NNPP na fama da yunwa. Shi kowa so yake jam'iyyarsa ta kafa gwamnati ya riƙa zuwa maula. Kuna ganewa? Don ba ya da sana'a sai siyasa. Ita kuma siyasa ba sana'a ba ce, ana yin siyasa don a taimaki jama'a ne. Ba sai ko kun gane abin ba. Ana siyasa don a taimaki wa jama'a, a samu mulki don a taimaki wa jama'a. Akwai wanda in dai kuɗi ne ya fi ƙarfin wannan kujerar don ba abin da bai da shi gwargwado, amma kuma ya tsaya takara don ya taimaki wa, ya taimaki jama'a. Waɗannan yara namu wallahi ina tausaya musu. Waɗannan yara ina tausaya musu. A yanzu dai maganar da muke yi da kai, daga wannan shekaran 2023 ka je ka kai ɗanka jami'a ka ga in za ka biya ta gwamnati, in ma ka samu admission.
Jami'a ta gagari ɗan talaka, waɗanda suka yi karatu kyauta ne suke haka. Kai malamin fuskanci ha'inci iri daban-daban. Aka ce za a gyara asibitoci, aka ce za a duk ba a faɗi ba? Eh? Sai ka je asibitin gwamnati ka ga mutane zube zube. Wanda ya ƙoƙari ba shi ne ke gyara tsoffin makarantu, amma ba gina sabo ba. Malam nan za ka san Sardauna ya aiki. Sardauna shekara nawa yana mulki? Sun wuce shekara 4 ko 5? Eh? Na ga bai wuce haka ba Sardauna. Amma ba inda za ka je har yau babu aikin Sardauna. Har yau kana ganin aikin Murtala. Shekara nawa Murtala ma yi? Mulkin Murtala soja shekara nawa ya yi? Kai kun manta ko da ke ashe dai yan uwana ne matasa na mance. Eh? Au, wata 6 kacal. Duk wannan nasara a wata 6. Ikon Allah. Mutum ya yi tenuwa 2 bai tsina na komi ba, wai yana so ya zarci. Kuna ganewa? Ba dai kun ba shekara 8 ba ya kasa komi, wai kuma yana so a gyara a gyaggyara ya zarci. Ka je ina? Da kana da amfani da ka yi. Eh? Hai Allah ya gyara zukatanmu. To ita dai shi ha'inci dai Allah ta'ala ya ce baya son mutum mai yawan ha'inci mai yawan sabo. Sannan idan wani yana ha'inci, Allah ya ce wala takul lil kha'inina khasima. Kar ka zama mai taimakawa masu ha'inci. Akwai ɗan siyasan da in ya zo yana bayani kan wani ɗan siyasa, yana tsarkake shi, yana wanke shi, yana gyara shi, malam sai ka ɗauka wani waliyin Allah ne. An fahimta ai? Duka yana yin wannan ne saboda ɗan abin da za a bashi ci da gidansa. Eh, ranar tashin alkiyama da lauyoyi, ba lokacin da lauya ke samun kuɗi irin lokacin demokaradiyya, mulkin demokaradiyya. Saboda yanzu ne za a yi rigima siyasa, na ci zaɓe a ka faɗi, sai a ce a je kotu. To lauya haka yake so ya dai ganku a kotu, sai iwasa wukansa. Mutum bai ci zaɓe ba, dukiya ba tashi ba ce, ya cinye, lauyoyi su tsaya masa. Allah ta'ala zai ce musu ranar tashin alkiyama, ha antum ha'ula ijadaltum anhum fil hayatid duniya. Allah zai ce ku ɗin nan ku kuka tsaya musu a duniya, sun yi ha'inci, sun yi cuta, kun tsaya a duniya kun kare su, kun yi ja'in ja da alƙali kun fidda su. Faman yujadilullaha anhum yawmal qiyamati. To yau ga ku ga su ga Allah, wa zai ja da Allah ya sake fidda su a kotun Allah? Sai a yi shiru. Sai Allah ya ce amman yakunu alaihim wakilan. Wa zai wakilce su yau ya tsaya masu? Yau alƙalin Allah ne, bai karɓar cin hanci, ba a yi masa zuru-zuru, ba a nuna masa sama. Wasu alƙalan kana zagin su, wallahi malam alƙali sai ya ɗauko shari'a tiryan tiryan zai yi gaskiya, sai daga gidan gwamnati a aiko saƙo, eh, takarda biyu, ga abin da muke so ka yi, ga kuma resignation. Sai ka zaɓa, in za ka ci gaba da mu to ga yadda za ka yi, in kuma za ka yadda kake so to daga nan kuma ka tafi. Eh? Sai alkali ya zo ya ba da hukunci saɓanin abin da yake gaskiya, kuma ya san gaskiya amma ba yadda ya iya, ba abin da zai iya yi. Allah shiga da zukatanmu. An samu hadisi na Abi Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma inni a'udhu bika minal ju'i. Annabi ya ce ya Allah ka tsare ni daga yunwa. Jama'a kun ga yunwa? In dai kai yunwa bata taba kama ka ba, ba za ka gane me ake hudi ba. Yunwa bala'i ce. Eh? Yunwa bala'i ce. Wallahi jama'a, a wannan lokacin, a wannan gwamnatin ne na ga ana ƙirga taliya ana saida wa mutane. Tsakani na ga Allah ban taba gani ba sala salan taliya. Ni ban taba gani ba. Abinda na sani a sai kwalin taliya, amma sala salan taliya magidanci ya aika a auno mai gwangwani biyu uku gwangwani, wallahi yunwa ce wannan. Ya kamata magidanci ya aje buhun shinkafa ne ko buhun masara ko buhun kaza sai ya kare, amma ana ƙirga taliya sala sala ana saida mutane, a dai samu a dafa wani abu a gidan. Duk wanda ya ce maka ba a yunwa, wallahi ba ya tsoron Allah.
Wai cewa suke ai ga abinci nan baje-baje a kasuwa. Kwarai kuwa, baje-baje, je ka taba in baje-baje ne. Wai baje-baje, je ka taba ka gani, ba baje-baje ba ne. Duk abin da baka da kuɗin shi, duk arhashi ba arha ba ce, ko ba haka ba? Kuma abu duk tsadar shi in kana da hali ba tsada ba ne. Jama'a suna fama da yunwa, jama'a suna fama da talauci. To kaji, duk inda aka ce abinci wanda ya samu zaka ci, ba wai ka ci wanda kake so ba, kowa ya san cikin yunwa kake, sai dai haƙuri. Abincin da ya samu shi za a ci. Alhali cin abinci na da ka'ida, akwai balance diet kuke ko me? Ba komai za ka ta ci haka nan ba kan gado ba. To kaji, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah ya tsare shi daga yunwa, ya ce fa innahu bi'sa daji', tir da yunwa a ce da ita mutum zai kwanta. Babu abin da ya fi bala'i a ce mutum ya kwanta da yunwa, ya kwanta ya ta miƙe-miƙe yana murɗe-murɗe, ya awanni bai bacci ba. Eh, malam, ka tambayi ta zurai, sun fi kowa jin jiki. Sai dai shiga cikin tsumma, ga kuɗin cizo, ga sauro, ga talauci, ga yunwa, ita juyawa. Ka tambayi ta zuru. Eh, Allah ka raba mu da yunwa. Yunwa bala'i ce, shi yasa ana so a hore ku, sai a hore ku da yunwa. Tabbas mun horu, mun ma ji jiki. Wa a'udhu bika min al-khiyana. Annabi ya ce ya Allah, ina roƙo ka tsare ni daga ha'inci. Daga me? Ha'inci, saboda mugun abu ne. Fa innaha bi'satil bitana. Tir da ha'inci ta zama ita ce hanyar ƙoshin bawa. Ƙoshi ne amma tir da shi. Ana ganewa? Ƙoshi ne amma tir da irin wannan ƙoshin. A ce mutum ya ƙoshi ta hanyar ha'inci. A yau ka tambaya wane ne a cikin al'umma bai zama macuci ba. Ni fa ban san ana sai da man fetur fiye da naira 180 ɗin nan ba sai da na baro Abuja. Na kama hanya tiryan tiryan, ina jin daɗi, na yi full tank. Da na je inda mai ya ƙare, na shiga gidan mai, na ji na bar Jigawa, na je Bauchi, zan tafi Gombe. Sai na duba na ga kuɗin price an ce 330 ne ko 40 ne. Na ce wannan wani ne ya sai mai na 300 koya? Ya ce a price ɗin kenan. Eh? Naira 300. Naira 300 da wani abu. A Abuja idan da za a ninka kuɗin mai da Abuja da Katsina, ina ya dace a sa tsadan mai? Abuja, don can ne masu kuɗi na gaske suke. Nan ana faɗan state ne, can ko matattara ce, cibiya ce ta gadara da kuɗi. Amma saboda ana tsoron Turawa da 'yan ƙasar waje za su gane abin da mutanen ke yi. Ba ko kuna fahimta ba. Can sai ka sayar ko ina ka je 180 ne ko ina, in dai ba ka tafi can wajen Abuja ba. Amma a nan fa 300, 290, 310. Me yasa? Wai kuma ba dama a faɗi. Ka san wanda za ka hana faɗi, amma ni ba zan hannu ba. In dai gaskiya za a faɗi, insha Allah sai mun faɗe ta. Al'umman nan tamu tana cikin wani hali. Karatu an hana 'ya'yanmu, sun dawo gida sun zauna. Asibiti babu. Shin wai ma me ke akwai? Eh? To yara sun dawo gida sun zauna, an ce kuma 'yan zaman banza. Ko kuna ganewa? 'Yan zaman banza. Yanzu da za a ce ɗan shugaban ƙasa ya ciyar da kanshi. Mun gane, ba zai ci kuɗin gwamnati ba, ba zai ci kuɗin kowa ba, ya ciyar da kanshi. Eh? Ta inda ba zai fara shine magana. Ce ciyar da kanka, misali ake, ko ɗan gwamna ce ciyar da kanka, ba zai iya ba. Kuɗi ne kawai ga su nan.
Ashe 'ya'yanmu ba 'yan zaman banza ba ne kai malam. To mu je. Na 10, alhakimu salihu yu'addi al-amanata ila ahliha. In dai shugaba na ƙwarai ne, yana ba da amana zuwa ga mai ita. Me ake nufi da mai da amana zuwa ga ma'abotanta? Duk abin da za a yi, ka karanta littafin a siyasatu shar'iyya fi islahin ra'i wa ra'iyya na babban malami Ibn Taymiyyah, Allah ji kansa. Daga cikin magana da yake yi, duk wanda ya naɗa wani mutum a mukami, kai ne gwamna, za ka naɗa kwamishinoni, sai ka naɗa mutumin da ya cancanta. Wanda ka naɗa ya cancanta, amma ga wanda ya fi shi cancanta, to ka ha'inci Allah, ka ha'inci manzon Allah, ka ha'inci amanar musulmi. Ina jin ba ku fahimce ni ba. Wanda ka naɗa ya cancanta, amma ga wanda ya fi shi cancanta, wanda ya yi haka ya ha'inci Allah, ya ha'inci manzon Allah, ya ha'inci amanar musulmi. Ina ga wanda ya naɗa wanda bai cancanta ba. Kuna ganewa? Kaga shi yayi baƙan me? Baƙar ko baƙin ha'inci, ba ma ha'inci kaɗai ba, saboda ya naɗa wanda bai dace ba. Allah shiga da zukatanmu. To sai gaba ta ƙarshe da nake so in kai gare ta kafin lokaci ya mani halinsa. Ku lura, akwai wasu abubuwa da ake cewa ad-daruratul khams, ko abubuwa guda biyar da ya zama wajibi ga kowace irin gwamnati ta tsarewa jama'a su. Wannan babu ɗaga ƙafa, dole ne. Abubuwa guda nawa? Guda biyar. Abu na ɗaya, addinu, kiyaye addini. Kada a ba wasu mutane dama suna cin mutuncin addini. Kiyaye me? Addini. Abu na biyu, annafs, kiyaye rai. Kada a bari ana kashe rai yadda aka ga dama. Abu na uku shine al'aqlu, kiyaye hankali. Kada a bar hankalin matasa ana rusa shi, hankalin al'umma. Abu na huɗu shine al'irdu, mutunci. Kada a bar mutuncin mutane ana keta shi yadda aka ga dama. Abu na ƙarshe shine almalu, dukiya. Kada a bar dukiya al'umma ana salwantar da ita yadda aka ga dama. Magana nan da nake da ku, ko sati 2 3 sai da aka ƙona tirelolin 'yan arewa a kudancin Najeriya. Eh? Kamar yadda nake bayani jiya, kuma na faɗi wannan bisa mimbari saboda abu ne da ya mana zafi. Mu a wannan jiha ta Katsina ko jihar Kaduna ko ta jiha ta Hausa Fulani, ba yadda za a yi su sa ido ana kashe Yarbawa musulmi. Za mu bari muna sallah da su a kashe su, amma a can mutanenmu ana sallah da su kuma suna kallo ana kashe su. Kaucewa suka yi suka ba su aka kashe. Cikin kisan ma hada waɗanda su ma suna sallah. Eh? Malam, mutumin da sallarsa bata hana ya kashe ɗan uwansa ba, wannan sallah ba ta yi masa rana ba, ba amfani. Waɗannan abubuwa, hujja da Allah ta'ala ya ce a kiyaye addini, faɗin Allah ta'ala, inna dina inda Allahi al-islam. Addini kaɗai a wurin Allah amintacce wanda Allah ya yarda a yi shine musulunci. Allah bai yarda a yi wani addini ba. Shi yasa duk wanda ya ɗauko tallar shi'a, wanda ita ai kaga ba ruwanta da musulunci. Musulunci daban, shi'a daban. Dan ba da za ka zama ɗan shi'a kuma ka zama musulmi, ka san ba zai yiwu ba. Don wannan musuluncin manzansa Annabi Muhammadu ne. A shi'a kuma suna da wani annabi da ba Annabi Muhammadu ba. Ana ganewa? Sannan a wannan addinin babban aminin manzan Allah shine Abubakar. Kuma mu mun yarda da haka. Da haka muke sa wa 'ya'yanmu Abubakar. Akwai Umaru, shi yasa muke sa 'ya'yanmu Umaru. Akwai Usmanu, shi yasa muke sa 'ya'yanmu Usmanu. Akwai Aliyu. Ana ganewa? Da sauran sahabbai. Wanda bai yarda da waɗannan ba, to bai yarda da ayoyin Alƙur'ani da ta zo ta yabi waɗannan ba. Yanzu yana so yawa Allah gyara. Allah ya ce mutanen kirki ne, radiyallahu anhum wa radu anhu.
Ko ba haka ba? Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah. Sai ka ce a'a, Allah bai yarda da su ba. Yanzu da wa kake ƙoƙarin ka karyata? Eh, kuna ganewa? Shi yasa wannan shi'ar duk wanda ya rungume ta tun duniya za ga bai da mutunci. Shin ko ba ku lura ba? Duk wanda ya rungumi shi'a tun duniya baya mutunci, sai wahala. Allah ya ɗora mai azaba daga nan Katsina ya tafi Kaduna a ƙar wa yana tattaki, isa babbaƙon kaya kamar bala'i, ga wahala. Ai kaga Abdul Jabbar yana zaune lafiya, gidansu ana addini gwargwado, ya tafi Iran ya karɓo kwangilar shi'a. To yanzu gashi ya shiga cikin wani irin duhu, su kuma su zo sun ƙwace shi ba, yanzu za su yadda shi kuma su ɗauko wani. Ita Iran ba za ta taɓa barin ƙasar musulmi ta zauna lafiya ba, saboda Iran ƙasa ce da ta fi Amerika da Ingila faɗa da musulunci, amma faɗan a munafunce take yi. Shi yasa faɗan Siriya Iran ta hana faɗan ya ƙare. Shi yasa ta rasa janar janar ya fi janar 30 wanda suka je Siriya ta yasu faɗa, kawai saboda shugaban ƙasan ɗan shi'an ne. To gwamnatin ba za ta faɗi ba. Allah ya gyara zukatanmu. Idan mutum bai tsaya ya fahimci siyasar duniya ba, bai fahimci siyasa addini ba, sai ya ɗauka ma wai Iran ƙasar musulunci ce. Musuluncin da ake tsinewa Abubakar duk Tehran, kun san Tehran, Tehran babban birnin Iran, suna cewa Tehran ko? Ba masallacin Ahlus sunna ko ɗaya, ba masallacin ɗariƙa ko ɗaya. Akwai wani bidiyo da na taɓa sharing a shafi na wanda ba mu muka yi bayanin ba, gidajen jaridu suka yi bincike. Duk babban birnin Iran gaba ɗayansa, gaba ɗayansa Tehran, ba masallaci ɗaya na Ahlus sunna, ba masallaci ɗaya na 'yan ɗariƙa, sai dai masallatan shi'a. Idan azumi ya yi, wanda yake son ya yi tarawihi sai dai ya je sifara abin nan 'yan basin Najeriya ko 'yan basin Misira ko 'yan basin ƙasashen da suka yarda da tarawihi. Kasan 'yan shi'a ba sa tarawihi. Akwai 'yan basi da suka yarda da wannan, sai dai ka shiga, domin kana 'yan basi mutum bai sai zo taɓa ka ba, to dan suke shiga suna yi. Amma ƙasar gaba ɗaya hana. Amma su 'yan shi'a kuma a Saudiya an basu suna abin da suka ga dama. Shi yasa aka samu wani shaidani wakilin Iran irin su Abdul Jabbar ne, amma da yake Saudiya ba wasa ba bata lokaci, wani ana ce masa Annamirun Namir, ya ta yaɗa ɓarna. Annamirun Namir ya ta yaɗa ɓarna a gabashin Saudiya, yana ta abin da ya ga dama. Wata rana malamai suka yi zama suka saki fatawa cewa wannan mutum maganganun da yake gaya wa Abubakar da Umar, maganganun da yake faɗa wa Annabi, irin dai na Abdul Jabbar ɗin nan, jininsa ya halatta. Su kuma shugabanni suka ce, ah, in dai malamai sun yi fatawa a je kotun musulunci. Kotun musulunci ta ce jininsa ya halatta a kashe shi domin yana cikin masu yaɗa banna bayan ƙasa. Gwamnati ta ce tana son a kamo shi nan da awa ɗaya. Malam sai gashi a boda yana nema ya bulle. Allah ya bada sa'a, jami'an tsaro suka damƙo shi, aka zo da shi, aka aje shi, aka karanta masa inna ma jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu. Kafin ka ce wani abu sai ga kan shi yana gungura a ƙasa. Iran ta yi ƙyarto, ta yi ƙyarto, ta yi bala'i, ta yi holo, ta yi holo. Ina annamirun namir ya tafi jahannama. Haɓawa ne mutum ya tafi. Zagin Abubakar wasa ne? Zagin Umar wasa ne? Wallahi jama'a, na faɗi wannan na maimaita, kuma wanda Allah ya sa yana da rai zai gani. Kafin mu wani ƙazamin faɗa da arna, wallahi sai an fara da 'yan shi'a, saboda duk inda suke ba a zama lafiya. To in ana son shugaba na ƙwarai ya tsare mutane addini, duk wanda aka ga ya fara left right ba, baka san abin da yake faɗa ba, ka nemi kasasuwansa ka saurara abin da yake gaya wa annabi kafin daga baya kai hukunci. Annabi yana da kawaliya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi Muhammad, Annabi Muhammad. Wai ga wata mata da ke zuwa ta duba mai mata, sai mata duba jikin matan wanda ta yi. Annabi Muhammad, duka auren annabi ba wani aure bane na sha'awa, aure ne na tausayi. Mace ɗaya ce ya aura budurwa, sauran zawarawa ne masu ‘'ya'ya masu shekaru, sai annabi ya aure su don ya taimake su. An kashe miji, annabi ya aure ta don ya taimake ta. Amma da yake Abdul Jabbar fasiki ne, dole sai ya zagi annabi.
Sai ya ci mutuncin Annabi, kuma haka ya ci gaba da yi, wai kuma sai a ƙyale shi. To kaji, duk wanda ya taimaka aka damƙe shi, Allah ya saka masa da alkhairi. To kaji, a kiyaye mutane addinin su, a yi maganin mutanen banza, wannan abu ne mai kyau. Don haka Allah ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, duk wanda ya rungumo wani addinin da ba musuluncin nan ba na Annabi Muhammad, falan yuqbala minhu, Allah ba zai karɓa ba, wa huwa fil akhirati min al khasirin, a lahira yana cikin masu asara da tabewa. To kaji, riko da addini shi yasa in za ku yi zaɓe ku duba mutumin da addinin sana da lafiya. Akwai mutumin da nema wannan tambaya, na ce don Allah ina so ka gaya mu, wannan da suka kawo wa yake, Tinubu ko waye? Matarsa sama da shekara 30 kafira ce, sama da shekara 30 ya kasa juyar da ita zuwa ga musulunci. Suka haifi 'ya'ya, duk ta mai da 'ya'yan kafirai. Idan bai iya tsara addinin matarsa ba, shi Tinubu bai tsara addinin 'ya'yansa ba, don Allah zai lura da addini na da naka? In dai domin addini ne, sai dai in kana da wani dalili ka kawo man shi, amma domin addini to bai cancanta ba, domin bai iya tsara addini gidansa ba. Kuma haka ya faɗa ana fira da shi, ya ce shi ranar Lahadi zaune yake a gida, duk gidan a tafi coci a bashi, idan sun dawo a ci gaba da hulɗa. Duk gidan gaba ɗaya. Yanzu ran da ya tsallake, ran da ya mutu, wani irin gida ne wannan? Idan matar shi fasto ce, ka isa ka hana fastoci zuwa wurin? Sadda za ta zagaya ta haɗa kai da su a ƙulla abin da za a ƙulla, kana wurin? Har gado babu tsakani, komi. Wannan ba ƙaramin, ya kamata mutanenmu su yi hankali, mutanenmu su lura waye zai kula masu da addini. Wannan dai ba mai addini ba ne. Ni wallahi babban matsala ta ma da shi kenan, ni da nake magana da ku, babban matsala ta da shi kenan. Kuma idan kana mataimakin shugaban ƙasa, in dai ba 'yan kuɗin da za ka ɗan riƙa cin abinci ba, babu abin da za ka samu. Allah ya gyara zukatanmu. So don haka wanda bai kare addinin saboda zai kare maka naka ba. Abu na biyu shine tsara rayuka. Wajibin kowace gwamnati ce ta tsarewa al'umma rayuka. Allah ta'ala ce wala taqtulu anfusakum inna Allah kana bikum rahima. Kar ku yi ta kashe kashe, kuna kashe kawunan ku, domin Allah yana tausaya muku. Me yasa Allah ya sanya qisas? Allah ta'ala ya ce ya ku masu imani, kutiba alaikumul qisas. Allah ya wajabta muku, ya farillanta muku, ya sanya muku qisasi tsakani fil qatla, a wajen kisa. Walakum fil qisasi hayatun. Ba haka na Allah ya ce ba? Qisasi, wanda ya kashe a kashe shi. Wai wata magana ai shari'a ana kashe mutane. Wai wani mutum yana magana shari'a sai ce eh to ai malam wane ne Mahatma Gandhi, wani bakin arni a India, wai ya ce an eye for an eye zai mai da duniya blind. Wato a nashi falsafa, a nashi tunani, in mutum ya tsola idon wani, shi ma aka tsola nashi, yanzu an yi makafi biyu, wai gara makaho ɗaya da makafi biyu. A'a, idan mutum ya tsole ma wani idanu, shi ma aka tsole masa, wani zai kiyaye, ba zai ƙara tsola idon wani ba. Ana ganewa? Sai ga mutane sun zauna lafiya. Allah ya ce a antum a'lamu amillah, a antum a'lamu amillah. Allah ne shi ya bayi, ya san taurin kaina da taurin kanka. Ku kuka sani dokar da ta dace da mutum ko Allah? Allah ya tambaye mu ya ce a antum a'lamu amillah. Wani wuri ya ce ala ya'lamu man khalaqa. Shin wanda ya halitta bai san dokar da ta dace da halitta ba? Sai kai dan dagaji. Ya ana ganewa? Wannan falsafa ce kawai. Wai idan kuna da mutum biyu, ɗaya kashe ɗaya, in kun kashe ɗayan yanzu kun yi asarar mutum biyu maimakon ku yi asarar mutum ɗaya. Kai kiyaye kanka, wannan ɗayan bai da amfani, a aika shi. A ƙwarai kuwa. Kuma wannan koda a cikin Bible, ka je ka karanta New Testament, ɗan ƙaramin nan da aka raba mana a secondary, cikin Bible na Kirista, New Testament, ɗan ƙaramin nan da ka gane sa aljihu, ka je ka karanta Book of Matthew chapter 5 verse 27 to 31. Cewa aka yi, if your right eye causes you to sin, pluck it out and cast it from you, for it is more profitable for you that one of your members perish than for your whole body to be cast into hell.
If your right hand causes you to sin, cut it off and cast it from you, for it is more profitable for you that one of your members perish than for your whole body to be cast into hell. Mutane tsaya na kwane-kwane. Wani wai na tasa shi a lungu, na kawo mishi wannan, wai baka gane ba, proverb ne. Na ce kai, kar ka manta, ni da kai sakandiri ɗaya muka yi, malamin mu ɗaya, bai yiwa ce kafi ni a turanci, ƙarya kake. Wai karin magana ne, ban fahimci karin magana da ake nufi ba. Na ce to a gama karya ta wannan ne magana ba aka karya wa Allah magana, kawai ka bata da take. Wallahi jama'a, da gangan muke kaucewa gaskiya, da gangan. Don haka wanda ya kashe a kashe shi don a zauna lafiya, shine doka Allah. Kuma in ba a yi wannan ba, ba za a taɓa zama lafiya ba. Yanzu ka ji babban sojan nan, Janar Alkali, jininsa ya tafi a me? A banza. Nawa aka yi? Ka taɓa jin an hukunta? Da lokacin da aka yi faɗan nan na Zangon Kataf an kashe su Zamani Lekwot, da an kashe su da wasu ba su ƙara ba. Kuna ganewa? Amma sai aka ƙyale su, aiko sun ci gaba da barna. To kaji 'ya'yansu kuma sun ɗora. To sai abu na gaba shine al'irdu awin nasl, mutunci ko ka ce nasaba. Ana so kowane ɗa ya zo ta gidan aure, shi yasa Allah ya haramta zina. Muna ganewa? Saboda kar a ta haihuwa 'ya'ya. Yanzu haka a Legas da irin su Port Harcourt ana da 'ya'yan ƙarƙashin gada. Su 'ya'ya ne nan aka yi wa uwarsu cikuna aka haife su, ba su san ubansu ba, ba su san familinsu ba. Da haka duk wata rigima da za a yi ta siyasa su ne a gaba. Kuna ganewa? Ban san ko kun gane illar ba. Yanzu kowane yaro ya zo yana rashin kunya, za a ce ɗan gidan wane ne, a gaya shi da wane zai maganinsa. Kaga wannan ai akwai sauƙi. Amma ɗan da ba a san uban shi ba, ɗan titi ne, sai a gaya wa titi, a ce kai titi ɗanka ya rikice, zai yiwu? Musulunci bai san ɗan titi, musulunci baya san me? ‘Ya'yan titi. Idan ka karanta littafin abin nan me yake, Minhajul Muslim na babban malami Sheikh Abubakar Aljazairi, Allah ji kansa, ya yi babi akan alluqutatu, tsuntuwa, sannan ya yi babi akan allaqit. Allaqit shine ɗan da aka tsinta, ko wanda ya bayani ya ce allaqit tiflin yujadu mambuzan fi makanin ma la yu'rafu lahu nasabun wala yad'ihi ahad. Yace wa lahu khamsatu ahkam. Ana gane wannan ai. Na ɗaya ya ce yajibu akhzuhu wa tarbiyatuhu liqaulihi ta'ala wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Na biyu ya ce in wujida laqitu fi biladin islamiyya fa huwa muslimun walau kana biha ghairul muslimin. Na uku yake cewa in wujida ma'al laqiti malun unfika alaihi minhu wa illa fa nafaqatuhu ala jama'atil muslimin. Haka dai ya ci gaba da yin bayani, kar abin ya ci mana lokaci. An gane me zan kawo? Musulunci bai yadda ɗan tsuntuwa ba a wulaƙanta shi. A'a, musulunci cewa a ɗauke shi a mai tarbiyya, a kula da shi don ya amfani al'umma, kar a samu 'ya'yan titi. Ina ga ɗan da mun san baban shi maraya ne. Kuna gane abin? Ɗan da aka tsinta a bola, musulunci bai yadda a ƙyale shi a wulakance ba. Ai bai yi laifi ba yaron, masu laifin sun riga sun yi laifin. Batun da Bahaushe ya ce tsintattan mage ba ta mage, to shi haka ya gani. Amma tsintattan mage tana yin mage mana, kuma tsintattan yaro yana yin yaro mana. So nawa aka yi wannan? Na ba da wannan kissa, wani bawan Allah sama da shekara 40 an samu yaro haka an tsinta aka kawo, tun ma bai auren fari ba, aka rasa mai ɗaukar yaron. Kasan iyayenmu da kyama, ina aka san wani irin jini ne kaza kaza. Ya ce shi yana so a bashi yaron. Za ka riƙe? Ce zai riƙe. Aka bashi yaro, bayan shekaru ya zo ya aure, har ya auri mata huɗu, kuma ya haifi 'ya'ya da yawa, yana da 'ya'ya sun kai 40. Wannan yaron ya girma ya zama magidanci, shi ma yaron yana da mata biyu. Sai Allah ya yi masa arzikin da shi ke riƙe da gidan da ƙannansa gaba ɗaya. Yanzu wanda ake magana, wannan tsintaccen yaron yana nan, shi baban ya rasu ba daɗewa, amma tsintaccen yaron yana nan. Idan ba da ya zo mutuwa ba, ba a gane cewa ba ɗansa ba ne. Duk ƙannan sun ɗauka wansu ne, ba su dai taɓa ganin uwarshi ba, ba dangin iya ba na baba, amma ya kama gidan ya riƙe, kuma babu wanda ya amfani tsohon nan a duniya kamar wannan tsintaccen yaron. Kai dai ka yi abu domin Allah. Shi yasa duk abin da ka yi domin Allah, Allah bai wulaƙanta ka. Da Allah ta'ala ya tashi ya ce duk sallar da kuke da azumin da kuke da zakkar da kuke da wani wa'azi da kaza, duk gaba ɗaya fa ba lalle ba ne ku samu wani amfanin shi. Ala lillahi dinul khalis. Duk aikin da kuke ku rabu da shi, na Allah gashi nan, lillahi dinul khalis.
Aikin da aka yi da zuciya ɗaya aka yi wa Allah shi kaɗai ne na Allah. Jama'a mun gane magana? To a kiyaye nasala, wato nasl. Sai kuma al'aqal, kiyaye hankali. Wai ƙoƙari nake in tsaya. Kiyaye hankali, kiyaye me? Hankali. Wai a ce jiha a arewa ta yi na ɗaya a shan ƙwaya, kai ka san an ci mu da yaƙi. Kuna ganewa jama'a? Waɗannan motocin da ke zuwa daga ƙasashen Inyamurai, Brazil ɗin nan, dole a riƙa bincikawa. Suke kawo mana ƙwaya. Masu buɗe kemis kemis a lunguna suna taimakawa wajen kawo mana ƙwayoyi marasa kyau. Akwai ƙwayar da ake saidawa a gaban kemis, akwai wadda ake saidawa a can ciki. Ta ganewa? Akwai ta gaban kemis irin su Panadol Extra, akwai kuma wancan katalin da kakarin suna ta ciki. Su wannan ana samun su ne on demand, sai ka nema sai a fito da su. Eh, ashe sa za ka ga su karan kansu masu kama 'yan ƙwayan, za ka gan su zuru-zuru. Ya rasa ya abin yake. Kawai kana kan titi mutum ya tsaida ka da wata 'yan jan riga, yi ma zuru-zuru, wa shi ne ke kama 'yan ƙwaya. Shi ma da ka kalle shi ka san inda kullum fiha. Eh, to kaji, amma sun yi daidai domin dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Yawa yawa, dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. To kaji karatu. Eh, haba, liman ta ina zai fara? Ai ba tarawihi za a yi ba. Eh, shi ma alkali sai an kawo, yana jira ne a kawo. Allah ta'ala ya shirya matasanmu. Eh, so don haka dai dole a kiyaye hankulan mutane. Abu na ƙarshe ina gana magana kan wannan shine almal, kiyaye dukiya. Ko? Eh, dalilin kiyaye dukiya, Allah ya ce in za a yi bashi a rubuta. Ko ina ne, duk wani mai shago ya zama yana littafin bashi, wani ya ci bashin wani rana kaza, ya biya shi rana kaza, duk a samu wannan. Shari'a ce, dole a samu wannan a cikin tafiyar mu. Yan uwa, abubuwan suna da yawa, ba za mu iya karanta su gaba ɗaya ba, mun dunkule su ne kuma mun yi a gurguje. To don haka duk gaba ɗaya nan zan tattara in tsaya. Ina wa yan uwa fatan alkhairi, kuma wannan zaɓe da za a yi, ko da kun ji mun cewa ne, wallahi iya fahimtar mu kenan, ba san zuciya ba ne. In dai ka ji mun cewa ne, iya fahimtar mu kenan. Don yadda al'ummar mu take cikin wahala, abin yana damun mu. Muna ƙoƙarin mu haɗa ƙarfi da ƙarfe a sama wa al'ummar mu mafita, a sama wa al'ummar mu mafita. Wannan halin da al'ummar mu take ciki na ɓoye-ɓoye, ba masu wannan halin ya ci gaba. Wanda ya ce zai ɗora inda aka tsaya, to ya zama abin tsoro a wurinmu. Don wallahi wannan halin in aka ɗora a kan shi, in dai aka ɗora a wannan halin na yara na zaune a gida ba karatu, abinci ya yi tashin goron zabi. Yau fa in sabulu ka siya, gobe ka je za ka je ya canja kuɗi. Eh, ka je omo a ce ya ƙara gaba, a'a, ka sake komawa gobe ya ƙara gaba, ka sake kullum abinci kullum abin babu kan gado. Kamata ya a ce a siyo kayan nan a zo a sake wa jama'a da sauƙi, jama'a su samu sauƙi. Allah shiga da zukatanmu. Da ƙasa sai ita. Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya, ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Shugabanninmu ya Allah ka taimake su, ka ba su ikon yi mana adalci. Allah ka ba mu ikon yi musu biyayya. Wanda zai cuce mu ya Allah kar ka sa ya ci. Ya Allah, duk wanda zai cuce mu ya Allah ka sa ka da ya ci. Duk wanda zai kware mu ya Allah ka sa ka da ya nasara. Eh, Allah ta'ala ka zaunar da mu lafiya. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa rahmatullahi wa barakatuhu. An saurari muhadara ta uku daga bakin ɗan uwa babban malami a Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, mazauni a garin Abuja, cibiya kuma tana nan Katsina, wa walidin wa ma walada, uwa da uba ba miss. To alhamdulillahi, a wannan ce lakca ta uku. Abinda kawai ni zan kulle da shi, a je na yi magana game da wani ɓangare guda ɗaya, yau kuma zan kulle mana da abu guda ɗaya, shine matsala ta Muslim Muslim ticket. Wato wannan matsalai ita ce matsala mafi girma da wa'anda ke kwangilar wannan aiki suke fakewa da shi. Babu wata hujja guda ɗaya tsayayya na cancantar sanya mai tubaran Awolowo ya jagoranci Najeriya. Ba ka jin sun faɗi wani kwaliti guda ɗaya sai fakewa da wannan. Yasa na yi wani audio minti 15 akan wanke wannan shubaha.
Na yi wani bidiyo minti 5, na ƙara bidiyo minti 5, duk akan shubaha akan Muslim Muslim ticket. To abinda zan ƙara ɗauraye mana da shi dangane da Muslim ticket, abu na farko, wa'anda ba su san tarihi ba, ɗan koma baya kaɗan. Lokacin da Muhammadu Buhari ya fito takara, aka samu ya ci primary election. Bayan ya ci, an nemi wa zai mai mataimaki. Shi wannan mai tabaran Awolowo shi ya nemi cewa lalle shi zai mataimaki a yi Muslim Muslim ticket. Shi shugaban ya ce a'a, 'yan jam'iyyar suka ce a'a, in muka ce za mu yi Muslim Muslim ticket to za a ce fatin musulunci ne. Shi kuma ya cije ya ce lallai yadda ya ba da gudunmuwarsa kowa ya sani, ba zai yadda ba, dole shi zai yi mataimaki. Aka buga aka buga, musulminmu muke cewa ya haƙura a yi dai musulmi da kirista. In tike muku magana, duk manyan da ke ji na da za su ji ni sun san wannan magana kuma sun san na santa. Manya aka tura, manya aka tura hada malamai suka je suka ba Tinubu, ko in ce dai to shikenan, suka ba shi haƙuri, ya yi haƙuri ya janye a sa kirista mataimaki. Shi ya cije a yi Muslim Muslim ticket. Kuna fahimta jama'a? Amma manyanmu na yau masu cewa a zo a yi musulmi musulmi, su suka cije a'a, Muslim kirista. Ƙarshe wa'annan manyan suka je har gida suka lallashe shi, suka tattamshe shi, da ƙyar ya yadda ya ba da kirista, kuma sai ya ba da babban fasto, profesa mai manyan coci a Najeriya. Aka yadda a sanya shi mamadin musulmi, kuma aka hito aka nuna ai wannan fatin, ai wannan musulmi kirista shine jihadi, shine imani, shine addini. Kowa shi da wannan 2015, 2019. Sai yanzu ne za a dawo a ce kuma musulmi musulmi shine daidai, bayan can ɓangaren kuma wani ya fito musulmi kirista. Yanzu ne musulmi kirista ke illa? Jama'a, kuna ganiya da kyau? Sai yanzu ne musulmi kirista ke illa, wancan lokacin bai zama illa ba. Wannan ƙalubale ne babba. Ɗaya kenan. Abu na biyu, wani irin musulmi ne wanda zai zama a ce shi ne musulmin da za a zaɓe shi? Har wani ma ya fito yana cewa wai idan suka faɗi musulunci ne haɗuwar wasu. Wani tumbule ke haka shi ya fito faɗi wannan akan mambarin wani wuri, wai in aka bari wane mai tabaran Awolowo da wane mai kaza suka faɗi, musulunci ya haɗewar was. In ji a wani littafi, a wata aya, a wani hadisi aka ce idan mai tabaran Awolowo da shi da wancan suka faɗi addini ya faɗi? Wace aya, wani hadisi? Jingina faɗuwar musulunci da faɗuwar mai tabaran Awolowo cin amana addini ne. Wallahi cin amana addini ne. Yanzu malam ke bayani, mutumin da ya kasa kula da musulunci a gidansa shi ne za mu zaɓa ya kare addinin musulunci a Najeriya? Mutumin da bai iya bismillah lafiyayya, bai iya a uziya lafiyayya, ko rantsuwa ne ban kafara bai iya kawo fatiha. Shi malam cewa ma iqama, ni kuma na maɗaga da yawa na ce fatiha kaɗai, in na rantse da Allah ba zan kafara ba, bai iya fatiha. Kuna gani wurin taro da ƙyar ya kawo ta irin bismillah, da ƙyar ya biyo da auziya. A ina ake bismillah a auziya? Bismillah ya fara da ƙyar ya kawo ta ma ba daidai ba, ya biyo da auziya. Sannan sai ya zo wurin yaban Allah, In kun lura a cikin bidiyon ana ta mai magana ga abin da zai ce, ya kasa ɗaukar bayanin. Ƙarshe gaya zai yabi Allah, kawai sai ya ce "The father of all." Father, Allah ne father na kowa. Aƙidar father ta musulunci ce? To tasirin matar shi ne, tasirin ɗayan shi ne, yaban Allah a wurinsa. Aƙidar shi mai tabaran Awolowo, Allah father. To wannan ne za mu zaɓa a matsayin musulunci aka zaɓa? Wannan ne aka zaɓa, an zaɓi musulunci? Wani abu yawa musulunci? Ina ga yana zuwa sallah da zama karatun addini da gina masallatai da zuwa sallar Juma'a da Idi in ba yanzu ba? Yanzu ne ya fara yawo a masallatai sati-sati. Umara ma ya je, ana nuno shi da mutane ana haskawa, yana la ila wai a gan shi yana umara. Sai yau, duk shekarun ba a umara ba, sai yanzu. Yaudara ce, yaudara ce, ba gaskiya ba ne ba. Kuma ku lura, mutum zai zo zai sallah, shi mai tabaran Awolowo sai zanna kan kujera, amma da an buga ganga, oh ya kan sai tashi kama ya kama haka, yayi rawa a tsaye, yayi rawa a tsaye, amma da an zo sallah sai zanna kan kujera. Rawa daga tsaye, lafiyar shilau, su ta rawa. Kun gani a Ingila, zuwan da ya Ingila an kaɗa rawa, hada ma wasu gwamnoni, ya yi rawa a tsaye, amma da an zo sallah sai a sa mai kujera. Which kind of addini is that? Rawa a tsaye, sallah a zanne. Baka jama'a, kada mu yadda aka mana shubha wai cewa Muslim Muslim ticket, ka a fake mana da wannan. Wancan ɗayan ɗan takare musulmi ne, sahihin musulmi, ya fi wannan cancanta a musuluncan, a tasirin addinin ya fi wancan, ba a haɗa nesa ba kusa ba. Kuma shi ne namu, ya fi kusa da mu, ya fahimce mu, mun fahimce shi, namu ne, kuma Najeriya na buƙatar irin shi. Kun duba tarihi a Legas, irin yadda 'yan uwanmu Hausawa suka sha wahalar wannan mai tabaran Awolowo. Malam Jafar ya yi kuka, ya zidda ƙwalla akan abin da aka yi Hausawa a Legas. Duk mai kishin musulmi ɗan arewa bai mantawa da abin da aka yi. Tarihi na nan, wallahi bai kamata ma arewa ta saurare shi ba ko kusa. Arewa mu kalli wannan mutumin mai tabaran Awolowo, amma mun manta saboda dala, dala da kaya. To ya kamata mu san abin da muke yi, mu gane halin da Najeriya ke ciki, da arewa ke ciki, al'ummar muke ciki, mu zo mu zaɓi sahihin ɗan takara. Kuma kan mu tsaya wani kwane-kwane, mu duba da kyau. Duk mai duba zai ga 'yan takarar nan da ake gani a iya abin da ya bayyana, dama su ɗayan bin ne masu ƙarfi da ake tsammanin za su iya ci. Saura 'yan rakiya ne, su kan za su faɗi gaskiya, sun san ba ci za su yi ba. An fito ne kawai rakiya, a faraka ƙuri'a, a fantsama ƙuri'u su tarwace, akwai manufa kuma don a shahara a yi suna da sauransu. Amma takarar shugaban ƙasa, kowane mai ilimi da karatun siyasa ya san mutum ɗayan biyu ne, ko mai tabaran Awolowo ko Atiku Abubakar. Ɗayan biyun nan ne a iya abin da ya bayyana za su ci wannan takarai. Kingi ba ci za su yi ba, ko a iya abin da ya bayyana, Allah ne mafi sani. To da haka iya abin da ya bayyana gare mu, ɗan takararmu na arewa Atiku Abubakar na PDP ya fi cancanta. A iya abin da ya bayyana gare mu, muna kyakkyawan zato ya fi wancan addinin musulunci, ya fi wannan tsoron Allah, ya fi wannan kulawa da kishin arewa da sanin halin da muke ciki, kuma namu ne, ya fi shi ilimi, ya fi shi lahiya, ya fi shi duk tsare-tsare, ya fi cancanta da Najeriya, kuma ya fi kusa da mu. A iya shawarar mu, jama'an Najeriya, ku yi shi, in Allah ya yarda shi ne alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Alƙali sai mana addu'a.